Shine son sanin ɗabi'a ta son sanin sirri. Da yawan mata suna ganin kamar wulaƙanci ne idan miji baya sanar da su abin da yake ciki. Suna gama kamar wani ɓangare ne na kyau, na kyawawan ɗabi'u. Za ta bibiyi wayarsa, za ta zo, "Ina ka tafi ne tun safe? Ka tafi baka gaya mana kana ina ba, ka ce kawai za ka dawo, ina kaza?" To yana da illa, yana haifar muku da mummunan tasiri a aure. Ki gane cewa yadda muka taɓa faɗa, wata baturiya ta tambayi 'yarta, 'yar ta tambayi uwar, "Menene miji, meye aure?" Sai ta ce, "Aure is an adoption of well grown man who can no longer be handled by his parents." Shine ɗauko ɗan riƙo wanda balagaggen ɗan riƙo wanda iyayensa ma ba su iya da shi ba. To duk wanda ya kai shekarun mijinki, ki gane ko da iyayensa suna ɗaga maka ƙafa, su ba shi wani breathing space, wani guri da zai rayuwar da yake so ya yi. Lokacin da kika ce sai kin san sirrinsa, kin san komai, wallahi tallahi, yadda addinin mu ya faɗa, ya ce وسكت عن أشياء إن تبد لكم, akwai abubuwan da Allah ya ɗan ban mana space wanda da an matsa mana akai za mu sha wahala. Wallahi in kika san wani sirrin mijin naki, ba za ki iya ma biyayya ba. Aurenki zai lalace, aurenki zai shiga uku, rayuwarki za ta ƙuntata. Amma idan kika fahimci cewar yana da akwai sirrurrukan da ya kamata ki ban masa nasa ne, to wallahi za ki ji daɗi sosai. Abin da nake so in kai gare shi shine, idan kika too much sanin sirrin mutum, wallahi zai hana shi burge ki. Wanda kika je kika kutsa kanki kika san kuɗin albashinsa, to yaushe zai damu sai miki abin da ya fi ƙarfin samunsa? Albashi ne gashi nan kin sani, ke ce da ATM ɗin. Sai me? So ku gane cewar ba ko da yaushe ne sanin sirri yake zama wa mace alheri ba. Sannan wani namijin yakan zama ya zama feel free with you. Ya ji zuciyarsa ta saki, zai iya gaya miki komai. Wallahi da abin da zai miki daɗi da abin da zai cutar da ke, duk zai iya gaya miki. Zai iya zuwa ya gaya miki komai ki. Saboda haka ki bari, wallahi ki bar masa sirrinsa, shi ta shafa. Ya je rayuwar ku, ke dai ki kare buƙatunki ga abin da yake so. Amma da yawan lokaci idan kin san sirrinsa ko ya san kin san yana cikin matsala, to wallahi ko bata kai inda za ta kai ba, zai karkato miki. Shi yasa in kuna koko biyu a gurin miji, in ya auri wata sakarya da take ce masa Alhaji da waye, sai ki ga ya fi burge ta, ya fi ƙoƙarin sai ya kyautata mata, saboda wai tana nuna ya isa, zai iya. Amma ke ku da mu'min ya gane wai kina aikin gane samunsa da wane ne, wallahi ke zai ta jirkitowa wahala. Saboda haka ba hali ne na ƙwarai ba. Ki kaffa kaffa, ki fita daga rayuwarsa, ki san iya abin da ya kamata ya sani. Kuma inda mukan yawan buga misali shine tsakaninki da mahaliccinki. Za ki so mijinki ya san komai a gurinki, a kanki? Mata suna kurin ni ba na ɓoye masa komai. In kin wa kanki hisabi, za ki san ba gaskiya ba ne. Akwai wasu abubuwan wallahi na dole wanda ke kin sani wallahi ba za ki iya gaya masa ba, kuma ba za ki so ya sani ba. Babu ɗan adam da ba shi da abin da muke cewa private life. A ƙasar Hausa ne kawai, ni dai a ganina, wallahi muke mai da rayuwa kawai baka da private life. Sai ake ɗauka ɓoye-ɓoye ne ko rashin gaskiya ko ƙumbiya-ƙumbiya. Amma akwai private life a komai. A cikin sahabbai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi Huzaifatul Yaman, ake ce mishi sahibu sirrin Rasulullah. Bai amince da Abubakar da Umar ba ne? Bai amince da Sayyidina Ali da Usman ba ne? Bai amince da ashirin mubashirin bil janna ba? Bai amince da wani da wani ba ne? Bai amince da wani? A'a, private life ne. Da Allah mata ku dinga ba su breathing space.